يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku barka da wannan lokaci da tare da bushara da shiga wannan wata mai alfarma mai albarka, wato watan Ramadan, wanda yau muka shiga ɗaya daga cikin wato kwanakinsa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda za su dace da aikin kirki a cikinsa. Allah muke roƙo ya karɓi ayyukan da za mu aikata, karɓa da za ta haifar mana da sakamako mai kyau, shine kuma shiga aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa. Allah ya gafarta mana zunubanmu. A yau cikin ikon Allah ɗin, wannan wuni kamar da na ambata, ranar Alhamis, 1 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1436 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddara mu sake haɗuwa kamar yadda muka rabu shekarar da ta gabata a irin wannan wata ɗin, yayin da muka karanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare na ayoyi da bayanin ayoyin wanda malamai suka yi don ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala da neman shiriya daga cikinsa. Gashi kamar 'yan kwanaki ne kaɗan muka yi sallama a shekarar da ta gabata, Allah ya sake dawo da mu wani watan Ramadan ɗin. Wannan kwanaki namu da suke gaggawar tafiya, muna fata ya zama cikin alheri suke tafiya. Allah ya ba mu taufiƙi, duk abin da za mu yi ya zama daidai yake bisa turba yadda Allah yake so, yadda Allah ya yarda da shi, yadda kuma ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, da yadda manzan sallallahu alaihi wasallama din ya karantar din. A hakika abu ne da ya kamata mu ɗauki wa'azi da izina a cikinsa, yadda kwanakinmu suke saurin wucewa. A haɗu ɗan wani lokaci, a za ka ce kamar wata 3 ne kawai muka yi sallama da junanmu, ka gashi har wata 12 ko wata 11 sun sake wucewa. Wannan wata da muka yi sallama da shi a wancan kwanaki, gashi ya sake dawowa, wato watan Ramadan. Ya kamata 'yan uwa musulmi, kowa daga cikinmu ya ɗau izina da wannan, ya wa'azantar da kansa cewa wannan rayuwar ba fa rayuwa ce da muka zo domin mu zauna har abada ba. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Bahaushe ke cewa, ya ara mana wannan 'yan kwanaki ne don mu rayu a cikinsu, kuma ya sa mana ka'ida mu bauta masa, mu yi abin da yake so. Idan mun yi abin da yake so, mu muka aje abin da muke so, shi kuma sai ya yarda da mu. Amma idan ya ce mu yi abin da yake so, mu kuma muka ƙi abin da yake so, muke abin da mu muke so, to sai ya fushi da mu, ko ba za mu samu sakamako mai kyau ba. Ashe ya kamata a ce a kowane lokaci mu zama muna cikin yaƙaba, cikin faɗaka da sanin cewa wani lokaci zai zo wannan rayuwar tamu za ta ƙare, za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma mu samu sakamakonmu. A wannan karatu, kamar yadda muka saba shi, wannan shekara ta shida kenan ko ina jin Muna karanta tafsirin Malam Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, kuma a darasin ƙarshe na watan Ramadan da ya gabata bara kenan muka ƙarƙare ga karatun Suratul Baqara. A yau insha Allah za mu tashi a Suratu Ali Imran daga farkonta, kuma kamar da muka ji malam mai karatu ya karanta, Allah ya ƙara masa albarka. Waɗannan ayoyi da za mu ji, za mu ji insha Allah abin da Malam Abdurrahman As-Sa'idi ya ambata. Cikin haka kuma, wato ko kafin haka, insha Allah za mu ji kuma wasu abubuwan ne da suke da alaƙa da wannan sura ɗin da za mu fa'idanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri ga dukkan waɗanda suke ba da gudunmowa wajen a gudanuwar wannan karatu da kuma yaɗa shi, musamman 'yan kwamitin da muke da su da suke ta waɗannan ayyuka. Allah saka musu da alheri, da waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara musu halartar ku da kuke nan zaune kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa kowa ya kuma biya masa bukatunsa na alheri. Allah ba mu tawfiki, ya sa son juna a tsakaninmu, kuma ya sa mu dace da abin da Allah ya yarda da shi. Allah ya haɗa fuskokin nan namu baki ɗaya aljanna. Waɗanda suka gina wannan masallaci, da su da masu gidan da danginsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri kuma ya ƙara musu albarka a cikin rayuwarsu. Hakanan masu taimakawa addinin Musulunci da'iman wa abadan a ko'ina suke, ba za mu manta ba muna ambatan wato mai martaba Sarkin Dutse da irin abubuwan da yake aikatawa a kowane fage, da kuma mai girma sabon gwamnan jihar Jigawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala duka ya saka musu da alheri, ya taimake su akan aikin alheri, ya kuma sa wato hannunsu da ƙafafunsu duk inda suka sa cikin alheri da aikin alheri. Abin da za mu tashi kamar da na ambata mana, wannan sura ta Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. Waɗannan ayoyi kamar yadda muka ji su, su ne iftitahi na Suratu Ali Imran. Wannan sura an sa mata wannan suna saboda ambatan Ali Imran ɗin a cikinta. A tasmiyar sunayen surori lamari ne tauƙifi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sura da muka ji a Ƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa mata wannan suna. Wani lokaci kuma zaka ji ta ta'addadu al-asma, ko a kira ta da wani sunan, a kira ta da wani sunan. Mun karanta Suratul Baqara wadda ta fi shahara da wannan suna. Wasu malamai kuma sukan ce as-suratul lati dhukira fiha al-Baqara, saboda lura da cewa an sa mata suna al-Baqara ne saboda an faɗi al-Baqara a ciki. Wannan ita ma Ali Imran an sa mata wannan suna saboda an faɗi Ali Imran. Ali Imran ana nufin gidan Imran. Imran shine wanda yake aka faɗi labarin matarsa, matarsa da ta haifi Maryamu, Maryamu da ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine asalin kisar kamar da za mu zo dai mu ji. A wannan Malam Sa'adi, bari mu karanta abin da ya ambata. Yana cewa: nazala sadruha ila bid'in wa thamanina ayatan fi mukhasamati nasara wa ibtali madhhabihim wa da'watihim ila ad-dukhul fi ad-din al-haqq, din al-Islam. A farkon wannan sura shine sadruha. Farkon wannan sura ya sauka ne tun daga nan farkon ila bid'in wa thamanina aya, har zuwa aya ta 80 da wani abu. Ma'ana daga nan har aya ta 80 da wani abu duk sun sauka ne a fi mukhasamatin nasara, wajen tattaunawa da ja da Kiristoci. Da haka abubuwan da za mu je yau ko a wannan kwanakin namu, darussanmu mafi yawa za su zama suna da alaƙa da aƙidar Kiristanci Da kuma menene aka gina waɗannan lamura a kai. Musamman a wannan sura an saukar da ita yayin da wafdu Najran suka zo daga garin Najran. Garin Najran yana nan a kudancin Saudi Arabia a yanzu, yana nan kuma da wannan sunan har yanzu. A gari ne da Kiristoci ne a garin da hadda Yahudawa, wanda kuma in ba ku manta ba, la'alla da yawa daga cikin ku sun sani, nan ne inda aka yi kissar Ashabul Ukhdud, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yayin da ake azabtar da muminai. Kuma dama Allah da ya faɗi labarin a cikin Suratul Buruj, was sama'i dhatil buruj. Ya yi magana akan yadda ake azabtar da muminai a wancan lokaci, a tona rami, a kunna wuta, a rura ta, kuma a jefa muminai a kashe su, saboda sun yi imani da Allah a matsayin abin bauta shi kaɗai, kuma sun yarda da manzancin manzannin da Allah ya turo a zuwa ga bayinsa. Wannan Kiristoci da suke zaune a wannan wuri a shekara ta 9 ta hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ta 10 bisa ƙaulin malamai da ya saba akan haka, sun zo da tawaga su 14 a wani ƙauli ko sama da haka, da shugabanninsu suka tattauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da suka zo da shi shine ƙoƙarin su kare aƙidarsu ta Kiristanci. Na farko cewa suna da'awar Annabi Isa alaihi salatu wassalam wai Allah ne. Na biyu, ko su ce masa ɗan Allah ne. Na uku, ko su ce ɗaya ne daga cikin alloli uku. Sun zo da waɗannan maganganun, kowanne kuma da hujjar da suke tunanin, ko abin da ya sa suke tunanin cewa hujja ne da za su iya wato fito da wannan lamari har su tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi mukhasama da shi, su tattauna da shi akai. Suna cewa Annabi Isa shine Allah domin me? Wai domin suna ga a rayuwarsa ya kasance yakan je makabarta, idan ya taɓa kabari ko ya magana sai mai kabarin ya fito ya tashi da rai, marar lafiya sai ya warke, gurgu baya iya tafiya sai ya miƙe, makaho da aka haife shi makaho sai a ga idansa ya buɗe kuma yana gani. Duka da abin da Annabi Isa ke yi. Haka nan zai samu yumɓu ya gina mutum mutumi haka na tsuntsu, sai ya zama tsuntsun kuma ya tashi yana tafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Su da ba hangen izinin Allah suke ba a nan, sai suke ganin yin Annabi Isa ne alaihi salatu wasalam, sai suka ce wannan hujja ce akan cewa ashe shi Allah ne. Kuma sannan suna cewa ya san gaibi, yana ba da labarin abin da mutane suka aje a gida, da abin da za su ci, da abin da suka ci jiya, duk zai ba su labari. Duk wannan za mu zo mu ji yadda abubuwan suka gudana. To wannan sai suka ce wannan da ba Allah ba ne shi da ba zai haka ba. Haka kuma suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce suna ganin Annabi Isa dan Allah ne, wal iyad billah, subhanallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su dan me, sai suke cewa wane ne babansa to? Saboda su a ganin su tunda an haife shi da uwa amma kuma babu uba, to waye uban? A kiyasin da suke yi na yadda Allah ke halittar ɗan adam, dole uwa tana haihuwar ɗa ne saboda akwai uba, da babu uba ɗan nan ba zai zo ba. Don haka sai suka ce ai ba a same shi ta hanyar uwa ba sai saboda cewa Allah ne babansa. Subhanallah wa hasha lillah. Abu na uku suka ce shi ɗayan alloli ne, ma'ana ɗaya ne daga cikin abubuwan bauta wato guda uku, da Allah ɗa da Allah uba da kuma Ruhul Qudus kamar da suke cewa. To wannan dalilin zuwa da suka yi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan da'awa tasu ta ƙarya, shine Allah subhanahu wataala sai saukar da wannan sura, ko a ce daga farkon wannan sura har wajen aya ta 80 da wani abu a ciki. Me yasa malamai suka tsaya akan wannan magana aya ta 80 da wani abu? Saboda a wasu ayoyin da za su zo a cikin wannan sura din an yi maganar abin da ya shafi yaƙin Uhudu. Kaga yaƙin Uhudu ko ba shi da alaka da maganar abin nan wafdu Nasara Najran. Shi yasa malamai da suka faɗi wannan. Wannan insha Allah, Allah ya sa muna da rai, za mu bi waɗannan ayoyi kowanne ɗaiɗai da ɗaiɗai, kuma mu ji abin da malamai suka ambata Da fatan kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu a damar fahimta, Allah kuma ya ƙara tabbatar da tauhidi a zukatanmu. To abin da malam yake faɗi a nan, Malam Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'idi ya ce wannan ayoyi sun sauka ne wajen tattaunawa da husuma da Nasara, Kiristoci kenan, wa ibtali madhhabihim, da kuma ruguza wannan mazhabar tasu. Dan an ce mazhaba nan, kar ka ɗauka a cikin musulunci take, kamar da wani kan tambaya wani lokaci a ce ya za a ce wani addini a ce masa mazhaba. Asalin abin da ake dama da mazhaba, kullu ma zahaba ilaihi shakhs, duk abin da wani ya tafi zuwa gare shi, ana nufin ra'ayi, ma'ana ra'ayinsu, ra'ayin nan a wanda yake karkatacce, wanda ba daidai ba. Ra'ayi na kuma iya zama wanda yake daidai. To ra'ayin Kiristoci dai da aqidar su ba daidai ba ce. Wa da'watihim, kuma sannan wannan aya nazalat fi ay da'awatihim, ma'ana ta sauka dangane da da'awar da kiran su Kiristoci ila dukhuli fi dinil haqi, cewa su zo su shiga addinin gaskiya, dinin Islami, shine addinin Musulunci. Addinin Musulunci shine addinin Allah, shine addinin kadai da Allah ya yarda da shi a matsayin addinin da in an mutu an zo gare shi ran tashin alkiyama zai karɓa, ya yarda da shi, ya yarda da aikin wanda ya zo da wannan addini, kuma a bashi sakamako ya shiga aljanna. Duk wanda ya mutu akan wani addinin daban wanda ba addinin Musulunci ba, to Allah ba zai karɓi wannan addinin daga gare shi ba. Ya gaya mana wannan a wurare da yawa subhanahu wa ta'ala: inna dina inda Allahil Islam, addini dai a wurin Allah shine Musulunci. Kuma a wata ayar yake cewa: wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini daban ya zama ita ce hanyar da zai bi a gudanar da rayuwarsa, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓa ba, kuma ran tashin alkiyama yana cikin tababbu hasararru. Allah kiyaye mu. To menene addinin Musulunci? Addinin Musulunci shine addinin da Allah ya yarda da shi, da aka gina shi akan abubuwa biyu. Malamai suna kasa addinin Musulunci zuwa kashi biyu: akwai al-islamul am, akwai kuma al-islam al-khas. Addinin Musulunci gamamme wanda ya ƙunshi addinin annabawa da manzanni dukkaninsu, tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da Allah ya aiko da ya wani addini wanda ba Musulunci ba. Dukkan annabawa sunan addininsu Musulunci. Amma ɓangare na biyu shine al-islamul khas, shine addinin Musulunci na musamman, shine wanda manzon Allah Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma wanda ke cikin Alkur'ani. Wannan shine al-islamul khas. Amma sauran ma ana kiransu al-islam domin me? Asalin Musulunci an gina shi ne akan abubuwa biyu manya, shine ibadatullahi wahdahu la sharika lahu wa tasdiqur rusuli. Wannan shine abu na biyu, bautar Allah shi kadai ba tare da an hada shi da kowa a wajen bautar nan ba, na ɗaya kenan. Na biyu kuma tasdiqur rusuli, gaskata manzanni, ya zama cewa abin da manzo ya zo da shi, kowanne manzo ne a kowanne zamani, daga Allah ya zo ya ce Allah ne ya aiko shi, to wajibi a karɓi wannan saƙo daga gare shi kuma a gaskata shi. Duk wanda ya bauta wa Allah da wani addini daban ko kuma ya shirka da Allah a cikin bautar da ya yi, ko da ya gaskata manzo ta wani ɓangare, to bai zama ya yi Musulunci ba. Haka wanda ya gaskata wani manzo in kuma ya bauta wa wani wanda ba Allah ba, shi ma bai yi Musulunci ba. Sai ya haɗa waɗannan abubuwa biyu, bautar Allah shi kaɗai tare da bin manzanni. Malamai suna cewa in ka lura da ayoyin Alkur'ani wurare da yawa, gaba ɗayansu suna magana wannan. Shi yasa wannan surar da muke ciki aka buɗe ta da wannan zancen. Ku lura ku gani, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ce alif lam mim, sai ce me? Allahu, sai ce me? La ilaha illahu. Wannan yana maganar me? Ibadatullahi wahdahu la sharika lahu, cewa Allah shine abin bautan da babu wanda ya cancanta a bauta masa ban da shi, shi kadai ya cancanta a bauta masa, tilas ne kuma a bauta masa. To in an bauta masa nan kuma sai shigo da zancen manzanni, sai ce nazzala alaikal kitaba, Kun ga wannan ishara ne zuwa ga me? Imani da manzanni da wajibi a gaskata manzanni. Kamar yadda yake cewa a cikin Suratul Baqara da muka gabata, da muka karanta a baya, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kun ga sai faɗi wannan magana, tana da magana akan me? Ya magana akan uluhiyya da haƙƙin abauta wa Allah shi kaɗai. Sannan sai ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Malamai suka ce wannan ya nuna mana ashe bayan an yi magana akan la ilaha illallah da tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, to sai kuma maganar gaskata manzanni. Shi yasa sai ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. A wurare da yawa kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi magana irin wannan, ya tabbatar da haƙƙin uluhiyya ga kansa, ya kuma tabbatar da maganar wajibi ne a yadda da manzanni. Don haka duk mutumin da bai yadda da wani manzo ba daga cikin manzannin Allah subhanahu ta'ala, to kamar ya ƙaryata dukkan sauran manzanni. Za mu zo mu ƙarasa magana akan wannan. Mun dai fahimci wannan. Wannan ma'anar kuma ita ce ma'anar la ilaha illallah, ko kuma shahadatu an la ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Da yake cewa Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, a nan kamar yana gaya mana maganar la ilaha illallah. Nazzala alayka alkitaba bil haqq, shi kuma yana maganar mene? Yana maganar shahadatu anna Muhammadan rasulullah, kamar da za mu zo mu ci. To ita ce malami yake faɗi a nan, ya ce kama nazala sadrul baqarati fi muhajjatil yahudi. Kamar yadda in mun lura da farkon Suratul Baqara kuma ana tattaunawa ne da Yahudawa, ko Yahudawa su ake ja da su, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, Allah ya muku kaza, ya muku kaza, ya fito da ku daga hannun Fir'auna, yana so ya halaka ku, ya tsirar da ku, Allah subhanahu ta'ala ya fidda ku, ya ce ku je ku shiga Misra, aka yi wannan, aka yi wannan, duk ya lissafa musu ni'imomi da ya ta yi. Lokacin da kuka shiga Tihi, aka ce ga abin da za ku, kuka ce yunwa, aka sako muku abinci daga sama, kuka ce ba wannan kuke so ba, kuka ce ba ruwa, aka ce Annabi Musa ya bugi dutse, ruwa zai fito ya bubbugo, ƙofar ruwa ko idan ruwa guda 12, kowace kabila ta sha. Duk wannan ni'imomi Allah maɗauki ya gaya musu, sannan ya ce dan me kuma za su zo suna bautawa dan maraƙi, suna bautawa wani abu wanda ba Allah ba, suna ƙaryata Annabi Musa akan abin da ya gaya musu. Kun ga ashe asalin zancen nan a gida mu akan musulunci na asali shine mai bautar Allah shi kaɗai da kuma gaskata manzanni. To kamar yadda aka yi a Bakara, to haka shi ma yau za mu shiga nan a Suratu Ali Imran, tabbatar da bautar Allah shi kaɗai da kuma gaskata manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya kawo dai ayoyin. Shine Malam Ibn Sa'di ko Ibn Nasir As-Sa'di, Malam Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di yake cewa iftatahaha tabaraka wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura bil ikhbari bi uluhiyatihi, yana ba da labarin cancantarsa ga abauta masa shi kaɗai, shine uluhiyya. Haƙƙin Allah na abauta masa shi kaɗai, kar a yi tarayya da kowa da shi. Wannan abun shine a cikin Allahu la ilaha illahu. Yace ya buɗe wannan sura da wannan. Wani zai ce to ai ba da wannan aka fara buɗe sura ba, an fara da al-huruful muqatta'a wanda aka saba, alif lam mim, haka aka buɗe Suratul Baqara ma da shi ko. To wannan dama malamai ba sa zancen su, kasancewar malamai sun yi ijma'i kusan, ko in ce jumhurin malamai suna kan cewa a mafita dangane da waɗannan kalmomi ko haruffa da ake ambatawa a farkon surori shine mutum ya ce Allah shine mafi sani wajen ma'anar me ake nufi da su. Babu wanda ya san me ake nufi da wannan alif lam mim, haka nan alif lam ra, ha mim, ain sin, duk waɗannan haruffa ne da Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san me yake nufi da su, da ya buɗe wato surorinsa da su. Duk abin da wani malami zai faɗi kwatance ne da kintace, domin ba a ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuru-kuru cewa ga abin da ake nufi da waɗannan haruffa ba. Amma wasu malamai sukan faɗi wani abu daban, wani ya ce alif lam mim ma'anarsa wai shine ana Allahu a'lamu, wani kuma ya faɗi wani abu dai daban. Wannan dai bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma malamai sun faɗi wajen ƙoƙarin su na barin wannan. Amma abin da yafi Shine a faɗi cewa Allah shine mafi sani da wannan ayoyi ko wannan harufa. Wa annahu al-ilahu alladhi la ilaha illa hu, kuma cewa shi Allah shine abin bautan nan wanda, don ma'anar al-ilahu shine abin bauta wanda ake bautawa. Allah kuma shine alam, sunan abin bautan da ya cancanta a bauta masa shi kaɗai kenan, shine Allahu. Yawa. To wa annahu al-ilahu alladhi la ilaha illa hu, shine abin bautar da ya cancanta a bauta masa shi kaɗai, alladhi la yanbaghi at-ta'alluhu wat-ta'abbudu illa liwajhihi, shine kaɗai wanda bai cancanta ba, ba wai kawai cancanta ta nuna sassauci wanda za a ce ƙasa yake da bai halatta ba. Kar ka fassara da la yanbaghi a nan ko abin nan, ka fassara shi da cewa abin da ake nufi ai bai dace ba. Bai dace ba aqlan wa shar'an. Shar'an shi yasa ya zama haramun ai shirka. Aqlan shi yasa za a ce masa la yanbaghi saboda rashin dacewarsa. Mun fahimci wannan? To ita yake magana a nan. A hankalce ma haka, a shar'ance bai dace ba a yi at-ta'alluhu, a riƙe abin bauta, domin at-ta'alluhu shine at-ta'abbudu din, ma'anarsu ɗaya da at-ta'alluhu da kuma at-ta'abbudu, duk ya jera mana su a nan. To duk wannan la yanbaghi ai la yajuzu illa li wajhihi, sai domin zatin Allah subhanahu wataala, domin fuskar Allah subhanahu wataala, ma'ana domin Allah. Ba a yin a riƙi abun bauta sai Allah, kada a yi ta'alluhi sai gare shi kuma domin sa. Fa kullu ma'budin siwahu, duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, fa huwa batilun, to barna ce, ƙarya ce, bata cancanta a bauta mata ba. Muna da saɓani ne da abin da ke hannunku? Na za mu zo kan wannan insha Allah. Akwai abin da zai sa zan dawo zan mana wannan fasarar a jere ɗin. Mu gama wannan kamar muqaddima ce iftitahiyya, sai kuma mu zo. Sai ki ce duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, fa huwa batilun. Wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-ilahul haqq, shi kadai shine abin bauta da gaskiya kuma bisa cancanta. Duk wannan haƙoƙin tana ciki, da gaskiya da kuma bisa cancanta. Duk abin da ba shi ba da ake bauta masa, mallakar Allah ne, ko kamar da malam Tabari ke faɗi cewa kullu ma yu'badu siwahu fa huwa milkuhu. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, to mallakar Allah ne, Allah ne ya halicce shi. Wa kullu ma yu'azzamu min dunihi fa makhluquhu. Duk abin da ake girmamawa wanda ba Allah ba, to abin halittar Allah ne, ma'ana Allah ne ya halicce shi. Don haka yanzu ka duba ka gani, duk wani abu ko duk wani mai rai da ake bautawa, ko duk wani wanda da yake da rai yanzu ba shi da rai da ake bauta masa, idan ana bauta masa, to a tunawa masu bauta masa cewa wancan abin fa mallakar Allah ne, Allah ne mallake shi. Sannan duk wani wanda ake girmama masa, ake girmama shi bisa cancanta ko bisa rashin cancanta, to Allah ne halicce shi. Idan mutum ya gane wannan da hankalinsa, ya cancanta ya je bauta wani wanda ba Allah ba? Ya kamata ya sani cewa wannan da nake so in girmama shi, sawa'un malami ne, sawa'un annabi ne, sawa'un waliyi ne, sawa'un mala'ika ne ko manzo, ko kowanne irin abu da Allah halitta wanda Allah ya bashi wata daraja, duk bautar da za a yi masa, to a tuna cewa shi fa mamluki ne. Me ma'anar mamluki? Bawa ne, shi kansa ba mai yanci ba ne, kuma sannan makhluki ne, Allah ne halicce shi. An yi lokacin da ba shi sai aka same shi. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ka zauna ka yi aiki, ka ba wa kanka assignment, ka tuno duk abin da ake bauta masa wanda ba Allah ba, sawa'un wanda ka sani da wanda baka sani ba, akwai lokacin da babu shi, sannan daga baya aka same shi. To duk wanda ke da wannan sifar bai cancanta a bauta masa ba. In ko aka bauta masa, to an bauta wa shirme kuma an yi shirka, za a koma ga Allah babu addini. Addinin nan da ya aiko annabawa da shi baki ɗaya, cewa ibadatullahi wahdahu wa tasdiqur rusuli, duk mutumin da ya mutu akan wannan zai koma ga Allah ba shi da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa kuma bai haɗa su ba. Mun fahimci wannan. Sai huwal ilahul haqqu al-muttasifu Bi sifatil uluhiyyati, shine ya siffantu da siffar uluhiyya, allati marji'uha, wadda ita uluhiyyan nan wacce marji'uha, makomarta tana tattara ne, tana komawa ilal hayati wal qayyumiyyati. Duk uluhiyya tana da alaka ne da alhayatu wal qayyumiyya. Me yake nufi a wannan wuri? Ilahi, me ma'anar ilahi? Abun bauta. To abun bauta zai cancanta a bauta masa ne ai idan yana da rai, ko? Bayan yana da rai, ya zama kuma shi da kansa ne yake riƙe rayuwarsa kuma ya riƙe duk wani mai rai. In ba haka ba, to bai cancanta a bauta masa ba. Idan ya zama yana da rai amma wani ne ke riƙe da rayuwarsa, to bai cancanta a bauta masa ba. Yanzu ka ɗauko duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ka ɗauko da mala'iku da ko annabawa ne, wannan duk mun san ba su yi umarni a bauta musu ba. To da wanda suka zo a cikin ɗan adam ko aljan wanda zai umarni a bauta masa, aljanin da zai sai a bauta masa, a yanka masa jini, a zubar masa da jini da makamancin waɗannan abubuwa, ko ɗan adam ɗin da saboda girmama shi, ko wani waliyi ne ko shehi ne ko menene, ɗauko shi ka duba ka gani, yana da rai? Za ka ce i, a rayuwarsa da yana da rai, amma a yanzu ba shi da rai. Haka ne? To sannan yana da ƙayyumiyya. Me ma'anar ƙayyumiyya? Ya zama shi ko a lokacin da yake da ran, shi ke gudanar da rayuwarsa, yake riƙe da ita. Ruwansa shi ya saukar da shi daga sama, ba na Allah ya amfani da shi ba. Abincinsa shi ya tsirar da shi daga ƙasa. Bayin da suke bauta masa, shi ya halicce su. Kuma shi abu? Kuma shi ɗin ne yake ba su abinci su rayu da ni'imarsa, har ma ya iya musu gori, ba ni ne muku kaza ba, alam kaza, alam kaza, alam kaza. Akwai mai irin wani abu a cikin wanda ake bautawa? To ta nan sai ka gane cewa bai cancanta ashe a bauta masa ba. Don haka duk wanda za a bautawa lalle ne ya zama cewa huwa hayyun fi dhatihi, qayyumun bi ma'ana qa'imun bi nafsihi, thumma qa'imun bi hayati ghairihi. Lalle ne ya zama cewa shi ke tsaye da rayuwarsa, shi ke gudanar da ita, ba mai iko a kansa, kuma duk wani wanda ba shi ba, shi ya samar da shi bayan da babu shi, kuma shi ke gudanar da rayuwarsa, ya ba shi abin da zai ci, ya ba shi abin da zai sha, ya ba shi abin da zai tufata, ya ba shi iskar da zai shaƙa, ya ba shi ɓangarorin jiki, ƙafa ya tafiya, hannu ya damƙa, ido ya gani, hanci ya shaƙi iska da sauran waɗannan abubuwa. Idan ba shi da ikon wannan, to bai cancanta abauta masa ba. Ya ƴan uwa musulmi, ya za a zo a riƙi wani abu abauta masa? Ya za a riƙi mala'ika? Ya za a riƙi rana? Ya za a riƙi wata? Ya za a riƙi mutum wanda an san kashinsa da fitsarinsa da zuwansa cikin mutane da maganarsa da kakinsa da tofinsa da ƙazantarsa, duk an sani, sannan kuma a zo a ce za a riƙe shi a bauta masa? Har ma a samu wanda zai ce shi wannan ɗin wai shi ya halicce shi, saboda tsabar kafirci. Allah tsare mu, Allah kuma ya kiyashe mu. Tauhidi ba abun wasa ba ne, fahimtarsa kuma wallahi shine fahimtar musulunci. Duk wanda bai fahimci tauhidi ba, to ya hasara duniyarsa da lahira. Allah tsare mu. To shine sai ci gaba yake cewa fal hayyu man lahul hayatul azimatul kamilatu. Shi mai rai, alhayyu, shine wanda yake da hayatu, wato rayuwa, al'azima, mai girma, alkamila, kammalalliya. Wannan duk in ba ku manta ba, mun yi shi da faɗi bara a karatun Ayatul Kursi da muka karanta, haka ba sai mun tsawaita da yawa a ciki ba. A wannan rayuwar kuma almustalzimatu li jami'i sifat, wadda ta lazimci siffantuwa da dukkan siffofi, allati la tatimmu wa la takmulu hayatu illa biha, siffofin da ba za su cika ba, ma'ana kai rayuwa ba za ta cika ba, ba za ta kammala ba sai da su. Rayuwar ɗan adam kammalalliya ce ko na ƙasashiya ce? Na ƙasashiya ce. Domin rayuwar ɗan adam rayuwa ce da sabaqaha adamu wa yalhaquha zawalu, ko da babu ita, akwai lokacin da babu ɗan adam sai Allah ya halicce shi. To kuma sannan sayalhaqu hadhihi alhayata mene? Zawalu. Za a samu gushewa da zai zo ya samu wannan rayuwa din. Za a samu mutum wata rana a ce ya mutu. Wa baina hadhihi Baina hataini alfatarataini, tsakanin wannan fatara biyu ta samuwa da rasuwa kuma akwai ahwal yatatakhallaluha sihhatun wa da'fun wa maradun wa quwwatun. Ko a wannan tsakanin daga yin rayuwa zuwa lokacin da za a mutu, to kuma akwai abubuwa a tsakani, shine a samu lafiya da rashin lafiya, ƙarfi da kuma rauni. To duk rayuwar da take da wannan, to ba rayuwa ce kammalalliya ba. Wacce rayuwa ce kammalalliya? Ita ce rayuwar da take a cike take kammalalliya, babu gushewa gare ta, kuma sannan ba a samu lokacin da babu ita ba, sannan kuma da lafiyar ta cikakkiya da ƙarfinta cikakke wanda babu irinsa, ba a iya kwatantawa da na kowa, sannan kuma babu rashin lafiya, babu rauni tare da ita. Wace rayuwa ce wannan? Rayuwar Allah shi kaɗai. To me wannan sifar shi kaɗai ya cancanta abauta masa. Yace wallahu huwal ilahul haqq almuttasifu bi sifati al-uluhiyyati allati mun yi wannan ko? Yace fal hayyu man lahu al hayatu al azimatu al kamilatu al mustalzimatu li jami'i sifati allati la tatimmu wa la takmulu al hayatu illa biha. Sai kawo misali na irin wannan sifofi din, kas-sam'i wal basari wal qudrati wal quwwati wal azamati wal baqa'i wad dawami wal izzi alladhi la yuramu. Yace kamar waɗannan siffofi, ji da gani, ji irin na Allah, jin da yana jin komai da komai, duk ɓuyan abu Allah na jinsa, kuma yana jin komai tun kafin a samu komai ɗin. Ba sai da aka samu komai ɗin sannan ya zama mai ji ba, dama mai jin ne, sannan ya halicci abin da ya halitta. To duk abin da komai ɗin zai yi, to Allah yana ji. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin komai, ba inda za a shiga a ɓoye masa. Duk gidanka, duk ƙofofinka, ko ɗari nawa ne ka shiga cikinsu, duk abin da ka aikata Allah na ji, Allah yana gani. Domin shi ba irinmu ba ne, mu wani abu zai sha makance mu, shi ko ba abin da ke sha makance shi. Wal qudra, haka nan iko, iko na Allah ne da ƙarfi, shine shi wal quwwatu wal azamatu, da kuma girma. Girman nan kowane iri, hissiyan wa ma'anawiyyan, girma na alƙadari da kuma girma na zati. Zatin Allah ya fi komai girma, haƙiƙanin Allah kenan ya fi komai girma, babu abin da ya kusa da Allah subhanahu wa ta'ala zatan wa sifatan. Sannan kuma ya ce wal baqa, da wanzuwa, komai zai tafi ya bar shi, wad dawamu, da dawwama, wal izz, da buwaya. Izz abin da ake nufi shine buwayar da ba a iya wato tunkararta, ya buwaya, ya fi ƙarfin kowa, shine ƙaharu. Dan san alƙaharu shine wa? Shine mai tilasta abu ya zama yadda yake so, wanda ka yi rinjayi kowa, ko abun ya ga dama ko bai ga dama ba, ya fi ƙarfin kowa, ba yadda za ka yi da shi. Wani shine alƙaharu. Al'azizu kuma wanda ya buwayi kowa, an rasa yadda za a yi da shi. Ko akwai wanda zai wani abu da Allah? Babu, ba wanda ya isa. To shi kaɗai ya cancanta abauta masa. To shine kawo waɗannan. Mu ji wannan ayoyi a dunkule. Bayan sai bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine abin bauta wanda babu abin da ya cancanta a bauta masa sai shi, shine alhayyu, shine kuma alqayyum. Yace nazzala alaykal kitaba, ya saukar da littafi gare ka. Wani littafi ake nufi a nan? Alqur'ani. Tunda ya ce alayka, yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam littafi ɗaya aka saukar masa. Da haka nan ba ismu jinsin ba ne, ana magana qur'ani. Yawa, nazzala alayka alkitaba bil haqqi, Allah ya saukar da wannan littafi. Malamai suna cewa ana cewa nazzala saboda qur'ani ba rana ɗaya aka saukar da shi, ba lokaci ɗaya ba, a'a, an saukar da shi ne munajjaman. Munajjaman, in an ce munajjaman shine installmentally, yawa, lokaci bayan lokaci. Yau a saukar da aya, gobe a saukar da sura, jibi a saukar da ayoyi, gata a saukar da kuma surori fiye da ɗaya. To wannan shi ake nufi da wato munajjaman. Shi yasa ya zama nazzala alaikal kitaba bil haqqi, da gaskiya, ba barna a ciki, da haƙƙi da kuma cancanta. Musaddiqan lima bayna yadayhi, wannan littafin yana mai gaskata abin da ya zo gabaninsa. Za mu zo mu magana akan wannan. Yana mai gaskata abin da ya zo gabaninsa.
Ma'ana lima baina yadayhi min alkitabi, ya gaskata duk abin da ya riga shi na littafai. Duk littafin da ya riga Alqur'ani, to Alqur'ani ya gaskata wannan littafin cewa Allah ya saukar da wani littafi a ga wani annabi a wani zamani da ya gabata, sunan littafin kaza. Wani an faɗa mana a Qur'ani, wani kuma ba a faɗa mana ba. To wanda aka faɗa mana, kamar da za mu zo mu ji, Attaura da Injila da Zabura, to wannan wajibi mai imani da su. Wanda ma ba a faɗa mana ba, wajibi mai imani cewa Allah ya saukar da wasu littafai ga wasu annabawa. Haka annabawan wasu an gaya mana, wasu ba a gaya mana. To amma dai an saukar kuma an aiko. Sannan ya ce mene? Musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila. Ya saukar, shine ya saukar da at-taura, ya saukar da Injila. Kun ga dangane da at-taura sai ce wa anzala, saboda ita at-taura rana guda, lokaci guda, Annabi Musa aka umarce shi ya hau Turu Saina, Allah ya saukar masa da ita cikin alwa, cikin alluna, allo haka aka saukar da shi, aka biyo Annabi Musa. Ba shi ya rubuta da hannunsa ba, Allah ne ya rubuta da hannun Allah, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa at-taura katabaha Allahu biyadihi, Allah ne ya rubuta ta da hannunsa. Haka ya ɗauka ya biyo Annabi Musa. Kaga ita jumlatan wahidatan aka saukar da ita. Amma Alqur'ani lokaci lokaci, a shekara 23 a Maka, kuma a zuwa a Madina aka saukar da ita, aka saukar da shi Alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa min qablu, ma'ana saukar da attaura da injilan nan gabanin wannan, gabanin me? Gabanin Alqur'ani. Wa anzala alfurqana, kuma saukar da alfurqan. Za mu zo mu ji maganganun malamai akan menene alfurqan, abin da ke bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, abin da zai sa ka gane wannan ƙarya ce ka guje ta, wannan gaskiya ce ka makalkale mata. To shine ake nufi da alfurqan. Malamai sun fassara cewa Alqur'ani shi kansa ake nufi. Za mu zo dai duk za mu ji. Sai Allah ce innal ladina kafaru bi ayatillah, lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba wato mai tsanani. Shadidu shine mai tsanani. Wallahu azizun, Allah kuma mabuwayi ne, zuntiqamin kuma mai ramawa ne. Shine ma'anar zuntiqam, ma'abucin ramuko. In an masa ba haka kawai ki ƙyale mutum ba. Allah shine mai rahama, yafi kowa rahama. Rahamarsa ba a iya kwatanta da ta kowa, amma kuma in an masa rahamar ce take sawa ya ƙyale, ba dan ba shi da ikon ramawa ba. Mun fahimci abin? Yana da ikon ya rama, shine ya azabtar da wanda ya saba masa, shine ma'anar zuntiqam. Sai ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. To tunda ba za mu kai ga waɗannan ayoyin ba a cikin abin da muke karanta na nassin Sa'adi, mu ƙyale waɗannan. In mun ji mun gama waɗannan daga baya, insha Allah, in Allah kai mu gobe, in aka sake nana ta karatun, sai kuma mu sake jin fassara ta daki daki din, mu koma cikin abin da Malam Sa'adi yake ambata mana dan mu ƙara cin samun fa'idar sa kafin lokaci ya kure. Yake cewa wal izzu alladhi la yuramu, sai ce alqayyum shine alladhi qama bi nafsihi, shine wanda ya tsayu da kansa, fastaghna an jami'i makhluqatihi, kuma ya wadatu daga dukkan halittarsa. Akwai wani ɗaya daga cikin halittar Allah wanda zai ce Allah na buƙatarsa? Allah ya halicci mutum kuma sannan mutum ya ce Allah ɗin na buƙatarsa? Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙi. Ya jama'a, duk mutumin fa waɗannan abubuwan da muke faɗa, me yasa muke nannaga su da wannan irin bayani? Saboda wani zai ɗauka ai an gama ma fahimtar su, har in an ce ai magana a kansu wani zai ce ai duk mun gane wannan. Amma sai gashi a zamanin da muke ciki ana samun mutanen da suna rusa wannan abin da ake fahimta din. Wannan fahimtar da kake ɗauka ba wanda ya kai Allah, Allah shi kaɗai ya halitta, duk wanda ba Allah ba bai cancanta a bauta masa ba. Sai gashi ana zagonye su, ana zazzare su sala sala, ana filla filla da su. Musulunci yana nema ya faɗi a gun wasu mutane. To ashe kenan wajibi a dawo da mutane kan wannan hanya. Ita ce turba dukkan annabawa. Duk annabi da ya zo, to ya zo da wannan magana cewa Allah fa daban yake da kowa, kuma shi kadai za a bautawa. Duk wanda kuma ya bautawa wani wanda ba Allah ba, ko annabi ya bautawa, ba wai maganan an ce shirka mutum a ce dodo ba, dodo daban, Shirka kuma tana nan, sawa'un bautar dodo da bautar ɗan adam, bautar kabarinsa, bautar wani waliyi, bautar wani shehi, bautar annabi, bautar mala'ika, bautar rana, bautar wata, duk shirka ce. Allah shi kaɗai shi ake bautawa. Duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba, komai girman mutumin, to Allah subhanahu wa ta'ala ba zai yarda da shi kuma zai azabtar da shi. Wannan wajibi kowane musulmi ya fahimci wannan. In ba haka ba, musulunci bai gama fahimtuwa a zuciyar mutum ba. Sannan sai yake cewa wa qama bi ghairihi, kuma shine wanda ya tsayu da rayuwar wani wanda ba shi ba. Ma'ana nan qama bi ghairihi ba ana nufin yana jikin wani ba, ana nufin wani ɗin rayuwarsa ba ta tafiya sai da Allah. Ba zai yiwu mu rayu ban ba Allah. Zai yiwu? Akwai wani abu da kuke wa kanku a matsayinku na mutane? Waye sai wannan iska da muke shaƙa yanzu? Waye zai kawo maka bill ɗin inda ya je siyo ta? Ya nuna maka abin nan, invoice, cewa gashi ya je shago kaza ko a wurin wani an sayo masa iska, An sa masa a wani cavity, ya zo yana amfani da ita lokaci lokaci. Akwai? Babu. Haka Allah ya zubo mana ita. Duk abin da muke gani ɗin nan da idonmu da abin da Allah ya hore mana na wannan halitta, duk Allah ne. Tun da ko ba wanda ya mana wannan, to babu wanda ya cancanta mu ɗauki godiyarmu, mu ɗauki bautar mu, mu kai masa, sai shi Allah shi kaɗai da ya waɗannan abubuwa. Don haka duk wani wanda ba Allah ba, da Allah yake tsayuwa. Fil ijadi, wajen samar da shi, kun gani, wal i'dadi, da tattalinsa, wal imdadi, da taimakonsa, da samar da kai bayan babu, da kuma tafi da rayuwar taka, a kintsa ka yadda rayuwar za ta yi maka daɗi, sannan kuma a riƙa taimakonka lokacin buƙata, duk ba mai yin wannan sai Allah. Shine ma'anan fil ijadi, samarwa kenan, wal i'dadi, da tattali, wal imdadi, kuma da taimako lokacin da ka buƙaci wani abu, ƙarfafe ka da wani abu, a taimaka maka. Fa huwa allazi qama bi tadbiri al khalaiqi wa tasrifihim. Allah shine wanda ya tsayu da, shine aikinsa ne ya ɗora ma kansa ya gudanar da, shine tadbiril khala'iq. Tadbiri ana nufin administration, riƙa gudanarwa da rayuwar nan tamu. Ka duba ka ga irin faɗin halittar da Allah ya yi, amma kowanne a cikin halittar nan, da wanda ka taɓa gani da wanda baka taɓa gani ba, duk Allah ne ke gudanar da rayuwarsu. Wani abun yanzu idan kana kallon yadda aka ce ga wani abu halitta ce ma Allah ya yi, da za a nuno maka abin da ke ƙasar ruwa, halittun da suke ƙasar ruwa da halittun da suke daji, da irin tsutsotsi da suke jikin fulawoyi, a nuna maka irinsu ma, a kusanto maka da su ka gansu, sai dai ka buge da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko subhanallah, baka da wani abu. Amma duk waɗannan Allah ke gudanar da rayuwarsu. Motsin da ƙuda zai yi ya yafici wani abu ko ya tsotsi wani zaƙi a jikin mangwaro a hannun yaro, duk Allah ne ya nufe shi da shi domin ƙudan ya samu abin da zai rayu. Idan ba Allah bai ba da wannan damar ba, shikenan ƙudan nan sai ya mutu. Ashe kenan in ba Allah babu wani abu da zai rayu. Mun fahimci abin nan? Amma kuma Allah daban, su kuma halittun su ma daban. Halittun nan ba su ne Allah ba. To sannan ke cewa fa huwa alladhi qama bi tadbiri al khalaiqi wa tasrifihim, da jujjuya su. Babu kai aka same ka, aka haife ka, ba ka rarrafe ka fara rarrafe, kana ba zama kana kwance ko ka fara zama, aka fara rarrafe, aka fara miƙewa ana tatata, aka fara kuma tafiya sosai, sannan kuma aka zama mutum sosai, ana tsalle ana gudu, sannan kuma har ka zama saurayi, ka riƙa ganin ba wanda ya kai ka hankali, har ka zama babba kai aure ka haihu, har ka zama tsoho ka zama dattijo, har ka koma dogara da sanda. Wannan menene? Jujjuyawa na rayuwa. Wa yake wannan? Duka Allah ne ke. Sannan sai tadbirun lil ajsami walil qulubi wal arwahi. Jujjuya wannan da tafikar wannan da gudanar wannan da yake yi, yana yi ga jikun, wato jiki, dukkan jiki Allah ne ke gudanar da shi, walil qulubi, haka nan zukata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya musarrifal qulubi sarrif qalbi, ko ya mai gudanar da zukata, ya Allah ka juya zuciyata ta zama ala ta'atika, thabbit qalbi ala dinika wa ta'atika, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa. Haka nan kuma wal arwahi, da rayukan baki ɗaya. Yau wannan ya rayu, gobe kuma wannan ya mutu. Ɗazu an kai wannan kabari, ɗazu kuma an haifi wani, ko ba haka ba ne? Dubbai aka haifa a yau, dubbai kuma an binne su a yau.
Wa yake gudanar da wannan? Duka Allah ne. To wannan shine abin da ake nufi da alhayyu kuma alqayyum. Wa min qiyamihi ta'ala bi ibadihi, daga cikin tsayuwar da Allah yake da bayinsa, ma'ana tafikar da rayuwar bayinsa da yake yi, wa rahmatihi, da kuma jin kansa da rahamarsa, bihim, gare su, an nazzala ala rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alkitaba. Daga cikin rahamar ita ce wannan. To kun ga da ya shigo mana malamin wajen haɗa mana ayoyin mu fahimce su lokaci guda, bayan ya gaya mana alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, sai ya nuna mana gudanar da rayuwar da yake mana, ma'ana kamar ɓangaren qayyumiyyar Allah ne ya turo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahamarsa ce dan rayuwar mu ce kyau, sai turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma littafi. Littafin ya zama shine za a yi amfani da shi wajen gudanar da rayuwa. Don haka tausayi ne na Allah, kada ya bar mu cikin bata, mu ta bauta wa junanmu, mu bauta wa abin da bai cancanta a bauta masa ba, saboda ya tausaya mana. Bayan ya ba mu abinci, ya ba mu abin sha, ya ba mu rayuwa, ya ba mu numfashin da muke numfasawa, sai kuma ya turo mana manzo, ya ba shi littafi, ya ce bayin nan a kai musu wannan, ga yadda za su rayu, su yi kaza kuma su bar kaza, in sun yi kaza din kuma sakamakon su shine kaza, in sun yi kaza kuma sakamakon su shine kaza. To yana daga cikin wannan qayyumiyar Allah ya aiko a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saukar da littafi gare shi, alladhi huwa ajallul kutubi, wanda shine mafi girman littafai baki ɗaya, wa a'zamuha, kuma shine mafi girma dai, almushtamilu ala alhaqqi, wanda ya ƙunshi gaskiya, fi ikhbarihi wa awamirihi wa nawahihi, ya ƙunshi gaskiya a labaransa. Duk labarin da ke Qur'ani gaskiya ne, duk umarnin da ke Qur'ani gaskiya ne, duk hanin da ke Qur'ani kuma gaskiya ne. Don haka a gaskata labari, a bi umarni tun da gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Kuma in Allah ya ce kul kai kaza, to kul kai, domin abin da ya faɗa ɗin nan shi ma gaskiya ne. Fama akhbara bihi sidqun, don haka duk abin da Qur'ani ya ba da labarinsa gaskiya ne. Wa ma hakama bihi fa huwa al-adlu, duk abin da ya hukunci da shi shine adalci. Karka ce Qur'ani bai dace da wannan zamanin namu ba. A'a, in ka faɗi wannan baka yadda da Allah da ya aiko shi, domin ya fi ka sanin zamanin da za a zo. Akwai wani zamanin ma wannan, idan mun san wannan zamanin da muke ciki ne, shi yasa kila dan adam yake irin wannan botsarewar ya faɗi wannan. La'alla za mu samu wani zamanin da zai zo a kwashe duk wannan kwamfutocin, komai ba za mu iya rayuwa, sai mu koma yadda bature ke cewa stone age. Ai kun san stone age da ake cewa, lokacin da ba civilization, ba komai, ba wayewa, ko ashana babu a lokacin. Bishiya ce za a samu siyaye a goga da jikinsa kuma kore, kamar da Allah madauki ba mu labari, sai wuta ta tashi. Da haka dan adam din farko ya fara rura wuta yana tashi. In Allah ya so sai iya mai da mu haka. To kuma sai ka zo ka ce dokar da Allah ya sa mana bata dace da wannan zamanin ba. Da haka shi Allah lokacin da ya sa wato dokarsa, ba zamani kawai kalla ba, tare da cewa zamanin ana lura da shi wajen yin hukunci. Duk abin da aka shiga akwai ka'idoji daban. In an shiga wani hali da ba za a yi aiki da wani abu ba, to sai a shiga halin larura, kuma malamai da suka san wannan su za su ba da fatawa, ba cewa za a aje shari'a saboda bata dace da wannan zamani. Allah sai mun gane wannan. Sannan ina ne ya ce fama akhbara bihi sidqun wa ma hakama bihi fa huwa al-adl wa anzalahu bil haqqi. Allah ya saukar da wannan Qur'ani da gaskiya, li yaquma al-khalqu bi ibadati rabbihim, domin su halitta su tsayu, su miƙe, su tsaya da bautar ubangijinsu, wa ya ta'allamu kitabahu, kuma domin su koyi karatun littafin Allah subhanahu wa ta'ala. A sai ce musaddiqan lima bayna yadayhi. Allah ya saukar da wannan littafi ne dan littafin ya zama mai gaskatawa ga abin da ya riga shi. Sai ce minal kutubis sabiqati, ma'ana na daga littattafan da suka gabata. Me yake faɗa a nan? Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Alƙur'ani yana gaskata abin da ya zo a cikin waɗancan littafai da suka gabata. To a nan tambayar ita ce, waɗannan littafan ake nufi? Ka ce dukkan littafan da Allah ya saukar, wanda muka san sunansu da wanda ba mu san sunansu ba. Alƙur'ani ya zo ne don ya gaskata cewa ai dama ana zuwa da annabawa, ana aiko da annabawa, ana ba su littafai. Domin me? Kun ga Alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya zo da shi ne, ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallam da shi zuwa ga suwa? Farko waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin su, suwaye? Larabawa ne. Larabawa mutanen jahiliya ne.
Jahiliya ba su san annabta ba, ba su san wasu littafai na baya ba. Shi yasa sau da yawa ake cewa ku tambayi Ahlul kitabi, domin su Ahlul kitabi, Yahudawa kenan da Nasara, su sun san maganar Allah yana aiko da manzanni ya ba su littafai su zo wa mutane. Su ko 'yan jahiliya ba su sani ba. Ashe kenan a zo da littafi, littafin ya riƙa bayanin cewa i da gaske ne, ba kai ne na farko ba, akwai wasu annabawan da suka zo gabaninka, an ba su littafi, su ma sun zo wa mutanensu da shi, domin waɗannan na yanzu su yadda da kai. Wannan ba abun mamaki ba. Kun gano wannan zancen? Shine asalin hikimar a sa Alqur'ani ya zama shine musaddiqan lima bayna yadayhi, saboda ya zo gun waɗanda ba su da karatu. Ashe sai a ce musu, ku la'alla ba ku taɓa jin an saukar da littafi ba? Sai su ce i, to ai ku tambayi Ahlul kitabi, su sun san akwai littafi, akwai Attaura. Da zaka kira bai Yahudi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ce, ya sunan littafin ku? A ce Attaura. Sai mu ce gashi a littafin mu an ba mu labarin littafin ku. Kamata bai Yahudi sai ce me? Iko lalle ashe wannan littafin Alqur'ani ya zo daga inda Attaura ta zo. Ko kun ga sai ya imani, shi ma sai ya yadda. Ba wai cewa zai a gurin mu aka kwafa ba, wannan rashin wayo ne, kamar da wasu Yahudawan suka yi, sai su ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin mu ya kwafa, namu ya ɗauka ya rubuta, ko malaman mu ya je suka rubuta masa wannan Alqur'ani. To yaya malaman Yahudawa da Allah ne ba rashin hankali ba, wannan malamin bai Yahude ne zai je a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je wurin sa, sai ya rubuta masa, a ciki a la'anci Yahudawa, a ciki a tsine Yahudawa, a ciki a ce sun kafirta. Kuma ko a ce malamin Kirista, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gunsa ya ce rubuta min littafi, ni ma in zo in ce wa mutane ni ma an saukar mun. Shi kuma Kiristan a ciki ya rubuta laqad kafara alladhina qalu. Ai kaga ba zai yi. Allah ya kyauta. A lokacin yayi ko? Don haka ashe kenan Alqur'ani ya zo ne daga Allah, ba daga wani ba, kuma ya zo don ya gaskata littafan da suka zo gabanin sa cewa tabbace gaskiya ne. Za mu tsaya a nan, za mu sake komowa kan musaddiqan lima bayna yadayhi insha Allah a gobe. Daga nan za mu tashi, sai mu ji kuma sauran abubuwan da suke da alaka da wannan da abin da za mu fa'idanta da su. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara fahimtar da mu littafinsa, ya ƙara tabbatar da mu akan wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alheri ga dukkan masu taimakon addinin Musulunci. Yan uwa da suke neman addu'o'i, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya amsa musu addu'o'insu. Allah ya gafarta ma waɗanda suka rasu, Allah kuma ya ba da lafiya ga marasa lafiya. Ina tuna mana cewa bara mun kafa kwamiti na maganar marayu, to don Allah kar a manta, har yanzu ƙofarsa a buɗe take wajen Allahu na abin da ya shafi gudanar da rayuwarsu a wannan azumi da kuma abin da ya shafi sallah, gwargwadon dai abin da za mu iya a wannan wuri insha Allah. Da Allah a taimaka musu, a taimaka kuma a kawo taimakon da ya dace. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Across ocean and